والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Ubangiji ce wassama banainaha bi aidin, lalle sama mun gina ta bi aidin da ƙarfi. Lafazin aid a nan gurin masdari ne, ba a nufin jam'i na al-yadu, domin ana yin jam'in yadu a ce al'aidi, amma al'aidu ko al'adu yana nufin al'uwa. Don haka lafazin al'aidi wanda yake jam'i ne na yad yana wazanin af'alu ne, aidin af'al, an gane ko af'ul kenan. Amma lafazin aid na nan gurin wasu ma a bani na bi aid ala wazni fa'al yake, an gane ko, da haka sun sha babban ko da aluga. Kar wani ya fassara shi da hannu ake nufi, a'a was sama'a banainaha, lalle sama kan mun gina ta bi aidin da ƙarfin mu, inji ta'ala, inji Allah ta'ala. Wa inna la musiun, lalle mu masu yalwatawa ne, masu arzuta mutane ne da abin da suke so. Wal arda farashnaha, kasa kuwa mun shimfiɗa ta, fa ni'mal mahidun, ma dalla da masu shimfiɗawa, inji Allah ta'ala. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, cikin kowane irin halitta mun halitta jinsi biyu, mace da namiji, la'allakum tazakkarun, dan ya kasance kun ɗauki izina kun gane kuduran Ubangiji. Ko dai ya kasance ana nufin zawjayn azzakar wal unsa, ko kuma ya zanto ana nufin zawjayn kullu shay'in khuliqa ma'ahu didduhu, kowane irin abu an halicce shi tare da kishiyarsa. Ɗaci kishiyarsa mai zaki, fari kishiyarsa mai baki, sama kishiyarta kuma ƙasa, waje kishiyarsa ciki, ko ba haka ba, gaba kishiyarsa baya, shine khalaqana zawjaini, kowane irin abu mun halicce shi da kishiyarsa. Ko ka ce khalaqana zawjaini cikin dukkan jinsin halitta, a cikin bil'adama, a cikin wato dabbobi, a cikin tsuntsaye, halittun teku, halittun sarari, dukkanin su mun halicce su mace da namiji. Khalaqana zawjayn la'allakum tazakkarun. Sallatin
وفروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Allah ce fafirru ila Allah, ku gudu zuwa wurin Ubangiji ta'ala, ku yi gaggawar komawa zuwa ga Allah ta'ala. Inni lakum nadhirun mubin, lalle ni a gare ku manzo ne wanda yake mai gargaɗi, mai bayyanar da gargadinsa. Nazir wato mai razanaswa, mai firgitaswa. Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana ga mutanensa, fafirru ila Allah, ku gudu zuwa ga Ubangiji ta'ala. Ma'ana in ana jin tsoron Allah sai a koma gare shi ta hanyar imani, ta hanyar ayyuka na gari. Wala tajalu ma Allah ilahan akhar, kada ku zo ku sanya ma Allah wani abin bautar tare da shi, kar ku sanya masa kishiya da za ku roke shi irin yadda kuke roƙon Allah, ku rantse da shi irin yadda kuke rantsuwa da Allah, ku kama sunansa lokacin da kuke cikin wata musiba irin yadda ake kama sunan Allah. Kar ku yi haka, in kun yi haka kun sanya ma Allah kishiya. Inni lakum minhu nazirun mubin, lallai ni a gare ku minhu daga wajen Allah nazirun mai gargaɗi ne, mubinin mai bayyana da gargadinsa. Sai ce
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Ubangiji ta'ala ce kazalika, kamar haka ne, ma atallazina min qablihim, babu wani wanda ya zo wa mutane min qablihim kafin su, min rasulin, wani manzo da zai zo zuwa ga wata al'umma ko zuwa wata jama'a, illa qalu sahirun aw majnun, face sai kaji mutanen su suna cewa sahir, ai wannan mai tsafi ne, aw majnun, ko kuma su ce wannan mahaukaci ne.
Haka mutane suka wulakantar da annabawansu tun da, imma wanda za su tuhumci kwakwalwar annabi su ce da shi mahaukaci ne, imma wanda za su tuhumci abin da annabi ke zuwa da shi na mu'ujiza da gagara koyo su ce wannan sihiri ne. Shine ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Haka tarihin kafirai yake tun fil azal har zuwa ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana yi musu haka dan lallashin sa, dan ya daina damuwa da dangin abin da za a faɗa masa na zance da ke bakanta rai. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik inna rabbaka lazu magfiratin wa zu iqabin alim. Haka Ubangiji ce ba za a faɗa maka ba sai irin abin da aka faɗa wa manzanni kafin ka. Kuma haka Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli gurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fazarhum wa ma yaftarun. Kowane annabi sai da aka sa masa yan adawa, sai da aka sa masa yan opposition cikin mutane da aljanu, tatattun makiya ga annabi cikin annabawan Allah, kuma suna yi wa junansu bayayyar kalmomi na zagi da ɓatanci, wannan ya arawa wannan tashi, wannan ya yi musaya tsakanin shi da wannan dan su aibata annabi. Kowa na ƙoƙari yuhi ba'dhum ila ba'd, sashin su na wahayin kalmomi, sashin su na raɗawa sauran kalmomi waɗanda za su yi da'awa da annabin da su, zukhrufal qawli gurura. Allah ce annabin yayi haƙuri, walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, jarraba ce daga Ubangiji, inda Allah ya ga dama da ba za su yi hakan ba, amma waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, dole mun sanya sashin ku su zanto fitina ga sashi. Kana kan gaskiya wani na ƙoƙarin zagin ka bayan shi akan barna yake, kana kan tafarkin shiriya wani na tuhumar kai akan bata kake bayan kuma shi ne akan bata. Shine waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Sai Allah ce atasbirun, shin za ku yi haƙuri, za ku jure? Wa kana rabbuka basira. Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Sai Allah ce atawasau bihi, shin sun yi wa juna wasici ne da irin wannan kalmar? Sun yi wa junansu wasici da kalmomi na batanci? Shin al'ummar annabi Nuhu kafin su shuɗe sai da suka yi wasici ne ga al'ummar Adawa? Shin Adawa kafin a halakar da su sun yi wasici ne ga mutanen Annabi Salihu? Mutanen Annabi Salihu kafin a halakar da su a dammara su sun yi wasici ne ga mutanen annabi Lut? Ko mutanen annabi Lut sun yi ga mutanen birnin Madina? Ko mutanen Madina sun yi ga mutanen Annabi Musa? Ko mutanen Annabi Musa sun yi ga na annabi Isa? Shin ko su mabiya annabi Isa din sun yi ne ga al'ummar da za su yi zamani da manzon Allah? Atawasau bihi, sun shi wasici da juna ne da wannan kalmar da wannan zancen? Sai Allah ce bal, ba haka ba ne ba, ba wasici suka yi ba, hum qaumun tagut, ai cikin su wani bai ga wani ba, domin dukkan waɗanda azaba ta riske su azaba ce ta isti'sal. Abinda ake nufi da azabar isti'sali, a cire dangin su gaba ɗaya a ban kasa ta yadda ba wanda zai ragowa. Shine Ubangiji ta'ala ke cewa hal tara lahum min baqiya, kaga ragowar su yanzu, ragowar Adawa, kaga ragowar Samudawa yanzu a ban kasa babu, an riga an halakar da su gaba ɗaya. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza, kana jin ɗuriyar wani daga cikin su, ko kana jin motsin su, ko labarin su, ko a Asiya ko a America ta kudu ko ta arewa, ko kana jin labarin su a Turai ta gabas, ba inda zaka ji su. Dan saboda haka an riga an halakar da su kenan gaba ɗaya. Bal bari dai hum qaumun taqud, su mutane ne masu ƙetare iyakar Ubangiji. Sai Allah ce
فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ce da manzansa fatawalla anhum, kawar da kai rabu da su, in har ka kiraye su ba su ansa ba, fama anta bimalum, kai kan ba abin zargi ba ne ba. Allah ya gani ka isar da manzanci, ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik, kuma ka isar, su kuma sun ƙi ji, da haka ba laifinka ba ne, fama anta bimalum. Wa zakkir, kai gargaɗi ka tunatar, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, lalle tunatarwa tana amfanar da mummune. Sai Allah.